Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Yan uwa, mun nemi ku barka da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan channel taku mai albarka, wato Gajimare TV. Yau sirrin da muka to muku da shi, tsaraba da muka muku yau, wato ita ce ina macen da wato ta baro gidan mijinta, wata ƙaddara ta sa aka fito da ita ko kuma ta fito, ta kuma ke son wato ta koma nan gidan mijin, ma'ana take so wato auren bai mutu, ma'ana saki ɗaya ne ko biyu, take son wato a yi mata komi. Ina wadda take so ta koma gidan mijinta ta ci gaba da wato kwasar wato roman demokaradiyya, ma'ana tana gida cikin ƙannenta, a zuba musu abinci tare, abubuwa dai ba daɗi, gidan miji rahama take so za ta koma. Kuma a'a, wadda kike jin wannan bidiyon nawa, a'a, yarki ce take kike so za ta koma gidan mijinta sakamakon wato rashin fahimta da aka samu, ko kuma wata ƴan matsala ta gudana, kike so wato Allah subhanahu wataala ya dubi lamarin, ta koma gidan ta cikin salama, ta ci gaba da wato biyayya aure. To da haka wannan bidiyon naki ne, ya ke hajiya, ya ke babata, ya ke yayata, ya kai ɗan uwa, ya kai babban yayana. Wannan sirri naku ne. Da haka wannan cibiya mai albarka, wato Darul Fasahati wal Hikima, tana ƙoƙari wurin wato ta ga ta inganta wato sirri domin al'ummar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su amfana kuma su samu fa'ida su ƙaru. Kuma addu'ar ku muke buƙata a kowane lokaci, domin ƙwarin gwiwa na addu'o'i naku su ne muke samu muke ƙara zaƙulo abin da zai amfana al'ummar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka wadda take so wato a yi mata cikakken aikin da za take so ta koma gidan mijinta, to wannan cibiya mai albarka akwai malamanta wanda take mu'amala da su. Da haka wannan cibiya tana a shirye ta karɓi irin wannan aiki. Wanda yake da buƙata take so ta koma gidan mijinta, to insha Allah ta sha kurminta. Insha Allah wannan cibiya za ta miki ƙoƙari wurin wato ta ga kin koma gidan mijinki cikin salama. Idan kuma kai ne kake so a matarka ta dawo gare ka, ma'ana ta dawo ɗakinka, ka je ka je ka yi bikon, ka yi bikon, amma har yanzu ake ƙoƙari a yi maka wani rashin mutunci, ko kuma dai kake ganin tattakin su kamar za a yi maka ƙaramar ɗiba, to insha Allah sai ka sha kurminka da yadda Allah subhanahu wataala. In sun fi ƙarfin wani, ai ba su ƙarfin Allah ba. To Allah subhanahu wataala zai tirsasa su, wato za su ta kanta za ta dawo ɗakinka. Eh, insha Allah. Kurin sai dai in ce ka je ka nemi wuri ka kwanta. Da haka abin da mutum zai yi a cikin wannan sirri wanda za mu bayar shine mutum zai samu ya ɗaura alwala. In ya ɗaura alwala, in kika ɗaura alwala, za ki zauna ki salatin annabi, za ki hailala, za ki istighfari ɗari ɗari. Bayan kin kammala, sai ki fara wannan lazimin wannan aya mai albarka. Bismillahir rahmanir rahim. Innahu ala raja'ihi laqadir, innahu ala raja'ihi laqadir. Za ki biya ta ƙafa 7,777. Yau to za ki fara ta kan bakwan ne, sai ki wato 70, sai ki 700, sai ki 7,000. Yau ina fatan kin gane lissafin. Duk rukuni ɗaya za ki yi addu'a ko kuma za ka yi addu'a akan dawowarta. Yau sannan za ka kunna garwashi, za ka turara wato turaren Miftahul Ijaba, yana tashi a gurin haka gama aikin naka. Yauwa. Da haka idan ka kammala da safe, za ka yi sadaka ta abu mai zafi ko ƙosai ko waina ko abinci, da wannan niyyar cewa Allah subhanahu wataala ya tirsasa wance, ‘yar wance, ta dawo zuwa ɗakin ka, ko kuma Allah ka juyo hankalin mijina ya yi biko na ya dawo zuwa gare ni, mu koma mu ci gaba da wato gabatar da ibada ta aure. Da haka wannan shine yadda sirrin yake. Da haka wanda yake da buƙatar kuma aiki cikakke kamar yadda muka faɗa, za su iya laluban mu ta 081 05 87 82 36 domin samun ƙarin bayani. Muna muku jinjina da gaisuwa da jibirin sauraron mu a kowane lokaci. Muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai mu haɗu a kuma sirri na gaba.